Yanzu wannan zuwa an jima sai a zuwa iba a kaiwa Haladu wajen maganar gininsa. Kuma ina suke ba su zo an kwakwashe wannan ba?
Baba.
Ah, Usman.
Na an ce kana kira.
Eh, ɗazu na tura kira mun kai. Ina ka je ka daɗe baka zo ba?
Na riga na gaya ma satin da ya wuce. Wallahi na ɗan je bakin titi ne.
Dama ta na ya turo min kai. Saboda ba na so in je gidan, ka san hidimin dimin so muke mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Ah, nawa ne ma kuɗin makarantar nan taka?
Eh, ai na gaya ma satin da ya wuce cewa 30,000 ne.
Ok, 30,000? To, masha Allah. 30,000. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30. Gashi.
Hey! What's happening?
A je sai a basu, saboda ina son ku yi ilimi. Ku rinka turanci tunda ni ban samu turancin ya kama ni ba. Shine.
To, amma baba, satin da ya wuce na zo ma ka ce baka da kuɗi, baka da hanyar samun su. A 'yan kwanaki ƙalilan ɗin nan a samu har 30,000, baba.
Usman kenan. Ai wannan abun dariya kenan, yaro ya tsinci haƙori. In dai kamfanin Sun Power suna cikin ƙasa ta Najeriya kuma suna duniya, to ni dai da talauci mun yi hannun riga. Wannan shine dalili. Kuma in dai Sun Power suna nan, zan ci gaba da ɗaukan nauyin ku ‘'ya'yana da matana da ‘'yan uwana da kuma sauran jama'ar da nake rayuwa da su.
Amma baba, me kuma Sun Power?
Sun Power wani kamfani ne wanda ya zo da sabon tsari a ƙasata. Duba da yanayin yadda yanzu wutar lantarki ta zama abu mafi ƙaranci a cikin Najeriya. Hakan ya sa Sun Power suka yi hoɓɓasa domin kawo na'urar lantarki ta sola, wanda wannan tsarin ya tumbatsa ya taho har ga 'yan gari, ta yanda za ka iya shiga cikin tsarin domin kai ma ka ɗan rinka samun wani abu naka duk bayan kwana 30.
Baba, ya ake yi a samu wannan irin kuɗaɗe a cikin wannan tsarin?
Usman kenan. Sun Power Investment Company, kamfanin sola mafi girma a faɗin Najeriya, wanda ya haɗin gambiza don taimakawa matasan Najeriya. Matakin farko shine za ka shiga website ɗinsu na ka yi rijista a nan, wanda da rijistar farko za su baka na'ura ta naira 28,000 kyauta. Matakin farko, bayan ka yi rijista da Sunpower a website ɗinsu, za ka yi investing na siyan na'ura ta naira 4,000, shine first step kenan. Wanda idan ka sai wannan na'ura ta naira 4,000, za ka rinka samun naira 3,456 duk bayan kwana 30 har na tsawon wata 12. Sunpower ba su tsaya iya nan ba, akwai tsarin investing ɗin naira 10,000 da za ka rinka samun naira 9,000 duk bayan kwana 30 har na tsawon wata 12. Bayan wannan akwai tsarin zuba naira 30,000 da za ka rinka samun naira 26,495, shi ma duk bayan kwana 30 har na tsawon wata 12. Kai, Sun Power fa don su tabbatar wa ɗan Najeriya suna ƙaunarsa ba su tsaya iya nan ba. Sannan akwai tsari na gaba wanda za ka zuba naira 90,000 ka rinka samun naira 84,240 duk bayan kwana 30. Kuma fa wannan abun har tsawon wata 12 ba za ka sake saka ko kwandala ba. Wato Malam Usmanu, baka ga kullum na dawo gida wayata tana kusa da ni ba? To hakan ne ya ban damar iya riƙe ku. Baka ga wannan ya ƙara bunƙasa ba? Ai Sun Power Investment Company duniyar samu kenan.
To baba, ni ma in ina so in shiga wannan tsarin, ta wace hanya zan bi domin shiga?
To da kai da masu sha'awar yin wannan aiki na Sun Power Investment Company, ɗauko wayarka. To kaga yadda ake yi.
Bayan ka yi amfani da registration link da muka sanya a cikin wannan description na bidiyon, zai kai ka wannan shafin. Da farko za ka sanya lambar wayanka ne. Bayan ka gama, sai ka sanya password wacce kake tunanin za ka iya tunawa, amma ta haura kalmomi guda shida.
Invitation code ɗin shine a jiki. Sai ka danna register, zai nuna ma yayi, zai kawo ka wannan shafi da za a baka kyautar na'urar 28,000. Ga ta nan kamar haka: Experience Sun Power. Ka fara samun ₦21 na awon farko. Sai ka sanya close, ka danna wannan gurin ka sanya close, shikenan, wannan ne shafinka na farko. Bayan ka yi rajista, ka tuntuɓi customer service a cikin Telegram link da muka sanya a cikin description ɗin wannan bidiyon. Idan kai wa customer service magana, za su koyar da kai yadda za ka samu ₦4,500 a cikin sati ɗaya.
Shafi na manhajar Sunpower wanda za ka gani bayan ka yi rijista, ka yi receiving device ɗinka na 28,000. Abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ka yi recharging na account ɗinka. Yadda za ka yi recharging ɗin account ɗinka shine ka danna inda aka rubuta recharge. Bayan ka danna recharge, sai ka zaɓi adadin kuɗin da kake so ka sanya. Ni a nan zan zaɓi 10,000. Bayan ka danna 10,000, sai ka danna recharge, sai ka ɗan jinkirta kaɗan, zai kai ka shafin da za ka biya kuɗin. Akwai hanyoyin da za ka iya biyan kuɗin da su. Wannan ita ce hanya ta farko da za ka saka katinka na ATM a kai. Nan shine za ka saka nambobin da suke jikin katinka na ATM. Nan kuma nan za ka saka valid ɗin jikin ATM ɗinka. Idan ka duba bayan ATM ɗinka, akwai wasu CVV number guda uku, to a nan gurin za ka saka su. Nan kuma sai ka saka nambar wayarka. Nan ma kuma sai ka saka email address ɗinka. Daga nan kuma sai ka taɓa wannan pay ɗin, inda zai kai ka inda za ka saka nambobin ATM ɗinka, wato transaction PIN. Daga nan kuma za ka jira wasu 'yan sakanni inda za su tura maka OTP don su tabbatar da kai ne za ka yi transaction da wannan ATM ɗin naka. Daga nan sai ka danna confirm, ka jinkirta na 'yan wasu sakanni, shikenan kuɗin za su shiga cikin asusunka. Ko kuma ka biya kuɗin ta pay with USSD. A nan idan ya buɗe maka, za ka zaɓi bankin da kake amfani da shi. In ya buɗe maka, za ka ga akwai bankuna da yawa, ta yadda za ka zaɓi bankin da kake amfani da shi, ko kuma ka biya with bank. A nan za ka yi proceeding ne zuwa Mono, inda za ka yi completing ɗin payment ɗinka, amma yana da ɗan tsaurin fahimta don ba kowa ne zai iya amfani da shi ba. Kawai ka yi amfani da bank transfer. A nan tsarin biya ta bank transfer, in ka duba akwai amount ɗin da za ka biya na 10,000. Ga account number da za ka sa kuɗin Wema Bank. Sai ka copy account number daga nan, ka tafi bank application ɗinka, sai ka tura kuɗin. Bayan ka tura kuɗin da 'yan sakanni, bankin ka sun ma debit alert. Sai ka zo nan ka danna "I have made this bank transfer". Kana danna nan, sai ka jira su na ɗan sakanni. Idan ya buɗe, in kuɗin ya shiga cikin account ɗinsu, za su nuna maka. A yanzu zan yi payment ne ta amfani da USSD. A yanzu zan yi amfani da banki na Zenith Bank. Bayan na zaɓi banki na, zai generating, sannan ya bani code ɗina da nake transfer da shi na banki. Code ɗin shine zai bani dama in yi transfer zuwa account ɗinsu. Kamar haka yadda kuke gani. Yanzu sai in yi click here to copy the code. Kai tsaye sai in tafi inda nake dialing call, sai in yi pasting wannan code ɗin da na copy, sai in danna alamar kira. Bayan wasu 'yan sakanni, bankinka za su buƙaci ka saka code ɗin da kake transfer da shi. Kana sakawa, shikenan, ka biya wannan kuɗin. Kai tsaye sai ka koma shafin da kai wannan payment ɗin, sai ka ɗan jinkirta kaɗan. Wannan alamar ita ce alamar ka biya wannan kuɗin. Yanzu bari mu koma Sunpower application ɗinmu mu ga idan wannan kuɗin sun shiga. Sai mu koma baya, wanda idan kun lura kuɗina sun koma 10,021, wanda idan kun lura kuɗin da na biya ₦10,000 sun shiga cikin account ɗina ba tare da ɓata lokaci ba. Domin tabbatarwa, akwai wani guri da aka rubuta messages, sai ka shiga gurin, zaka ga "Your recharge has arrived", kuɗin da ka biya sun tabbata sun shiga. Yanzu sai in je inda zan sai device inda zan yi amfani da ita. Yanzu sai ku je nan ƙasa, za ku ga inda aka rubuta purchase hall, sai ku shiga. Sai mu nemo device ta 10,000, za ku ga ita ce Cheetah HC72M. Sai in danna buy, sai in danna inda aka sa consent to purchase agreement, sai in sa confirm the purchase, sai na sake confirming. Shikenan, purchase succeeded. Yanzu sai in koma idan ina so in duba adadin devices ɗin da nake amfani da su a kowace rana. Kaga ina da Cheetah HC72M wacce na siya 10,000.
Kuma duk awa ɗaya za ta rinka bani naira 12 ne da ɗigo uku. Kenan a cikin kwana 30 zan haɗa ₦9,000 ne. A ƙasanta kuma za ku ga akwai device ta 28,000 wanda suka bani kyauta lokacin da na rijista. Idan ka tara kuɗi a kowace rana, za ka shigo nan ne my device ka rinka kwashe su. Ka danna receive kamar haka. Kun ga na kwashe abin da na tara tsawon wannan lokaci. Sai ka danna kula, kaga shi kenan. Yanzu sai mu dawo baya. Kun ga na nuna muku yadda ake recharging da yadda ake siyan device. Yanzu dai bari mu koma mu yi muku bayani akan wannan devices din domin ƙarin haske. Mu koma purchase hall. Ga mu a cikin purchase hall. Device din farko ita ce Cheetah Hexi 60M. Ita kuma ana siyanta ne akan ₦4,000, kuma duk awa ɗaya tana baka naira 4.8. Kenan a shekara za ka samu ₦42,000 da naira 48. Wannan kenan. Akwai kuma Cheetah Hexi 72M. Ita kuma ana siyanta ₦10,000 ne, wanda duk awa ɗaya za ta rinka baka naira 12.3, wanda a shekara za ta baka ₦177,000 da naira 48. Sannan akwai Tiger Bifacial. Ita kuma ana sai da ita ₦30,000 ne, wanda duk awa ɗaya za ta rinka baka naira 36.8, wanda a shekara ɗaya za ta baka ₦322,368. Ta gabanta ita ce Tiger Monofacial. Ita kuma ana siyanta ₦90,000 ne, wanda duk awa ɗaya za ta rinka baka naira 117, wanda a shekara ɗaya za ka samu 1,024,920. Tiger Pro 72 Hexi Bifacial ita kuma tana kan hanya, tana nan zuwa gare ku, da ita da Tiger Pro 72 Hexi Monofacial, wanda za a sake su nan ba da jimawa ba. Amma waɗannan na farkon su ne waɗanda an riga an yi releasing ɗinsu, wanda ga mai ƙaramin ƙarfi za ka iya farawa da Cheetah Hexi 60M ta 4,000 kenan, wanda idan ka sa ₦4,000 zai zama duk wata kana samun ₦3,456. Amma in ka siya sau ɗaya fa, ba za ka ƙara siya ba har sai bayan wata 12. Yanzu mu koma yadda ake withdrawal ɗin kuɗi. Za ka cire kuɗinka ne idan sun kai ₦1,500 ko ma sama da haka. Shiga withdrawal, ga tsarin withdrawal ɗinsu. Yanzu haka ban sanya bayanai na banki na ba, amma bari in je in saka bayanan banki na ta yadda za su rinka tura min kuɗaɗe na. Na shiga modify, nan zan saka sunana da nake amfani da shi a banki na. Nan kuma zan saka namban waya na da nake amfani da ita, ba dole sai wacce nake receiving alert ba. Nan kuma zan saka sunan banki na da nake amfani da shi. Nan kuma sai na saka account number na, wato nambobin asusun banki na. Shikenan, sai in saka submit. Za su ce "Operation succeeded", ma'ana na yi binding ɗin banki na da su ta yadda za su rinka tura mun kuɗi na a wannan asusun bankin da na sanya musu. Idan kuɗi na ya kai yadda zan iya cirewa, kawai sai in danna a nan. Misali, in ce zan cire ₦1,500, shikenan, sai in danna withdraw. Sai dai ku sani cewa akwai withdrawal fee for ordinary users na 20% duk abin da kuka cire aka tura muku a banki. Kuma ana cire kuɗi ne da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a, domin ba a cire kuɗi tsakanin Asabar da Lahadi. Wata garaɓasar ita ce kuma gayyato abokanka da 'yan uwanka su yi rijista domin samun kyauta ta ₦15 akan duk mutum ɗaya da ka gayyata. Kai tsaye ka shiga invite friends, a nan ne za ka ga bayanan mutanen da ka gayyata ko kuma kake so ka gayyato. Gashi nan, invite friends and make money. Kai tsaye zan iya amfani da invitation code ɗina ko kuma in yi amfani da invitation link. Kawai ka kwafi invitation link, zai nuna maka copy, sai ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki, wanda duk mutum ɗaya idan ya yi rijista kana da ₦15,000. Amma idan mutum ya sai device ko da ta 4,000 ce, kana da ₦200. Idan mutum ya sai device ta 30,000 kuma, kana da kyautar ₦800. Idan kuma device ɗin 10,000 ce, kana da kyautar ₦400. Kuma duk wani aikatau da suka yi na samun kuɗi, kai ma kana da kamasho a wannan kuɗin da suka samu. Bayan wannan, akwai abin da ya shafi task guda bakwai da za ka yi har na tsawon kwana 7. Idan ka kammala wannan task ɗin na kwana 7, za ka samu ₦10,000. Yanda ake task ɗin, akwai inda ake sa processing go to, nan za ka shiga. Wannan shine gurin da za ka yi task. Ga task ɗina nan guda bakwai, wanda shine idan na kammala shi za su ba ₦10,000. Bari in yi muku misalin task na farko. A nan gurin sun ce idan kana da Telegram group ka shiga channel ɗinsu, ko kuma idan baka da Telegram group ɗin ka shiga ka yi downloading, sannan ka shiga channel ɗin nasu, za ka samu ₦100 ne gaba ɗaya. Task na biyu kuma, ka sani za ka yi rubutu ne a forum ɗinsu. Amma ka sani ba za ka iya shiga task na biyu ba har sai ka gama na ɗaya. Haka zalika ba za ka iya shiga na uku ba har sai ka gama na biyu. Haka zai ta yi har zuwa task na bakwai. Kuma kowace rana ne ake yin task guda ɗaya. Wannan kuma ɓangare ne na redeem gift. Lokaci zuwa lokaci za su rinka tura muku redeem code wanda za ku rinka sawa a wannan wajen.
Domin samun ₦100 ko abin da ya sama da haka. Wannan Telegram group ɗin da zaka shiga, zaka samu kyautar ₦100. Za su baka redeem code da zaka zo nan ma ka sa ka samu ₦100. Sannan akwai financial management. Ajiya zaka rinka yi, su kuma suna amfani da kuɗin naka domin samar da hasken lantarki, amma da hasken rana. Idan ka saka ₦1,000, zaka samu ƙarin 26% idan suka yi kwana 10, amma idan suka yi kwana 35, zaka samu ƙarin percentage na 160 har zuwa dai kwana 200. Kar ku manta ku yi verification na nambar wayanku domin samun kyautar ₦100. Sannan za ka tura saƙo a nan, su ma za su tura maka saƙo, sai ka sa a cikin nan, sai ka yi binding. Sannan wannan shine za ka duba devices ɗin da kake amfani da su. Nan kuma za ka duba wallet ɗinka, sannan ka duba recharge record ɗinka, ka duba kuɗin da ka sanya da kuma kuɗin da kake so ka cire. Sai wallet details, kuɗin da ka cire da kuma kuɗin da ka sa. A nan na yi verification na namban wayata, kuma za su bani kyautar ₦100. Gashi nan kuɗi na zama ₦330. Kar ku manta, idan kuna so ku ji gajiyar wannan application ɗin, sai kun sanya kuɗi ko da mafi karanci ne ₦4,000, wanda za ku rinka samun kuɗi a duk wata. Ku sani, za ku iya cire kuɗinku da zarar ya kai ₦1,500. Yau to ka ji yadda a tsarin yake.
Lallai wannan 30,000 ya zama lallai ne invested.
Ah, me kace?
A ba wannan cewa ba.
To shine, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Yawwa. Sunpower Investment Company, ku riƙe shi, na tabbatar zai riƙe ku. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon kuma ya je yana son ya hulɗa da Sunpower Investment Company, to ka shiga description na wannan bidiyon, akwai link da za ka bi wanda zai kai ka har inda za ka yi rijista kamar yadda kuka ga mun nuna muku, ko kuma ku ɗauki nambar wayar agent ɗin wannan app ɗin don tattauna da shi ta kai tsaye, ko ku shiga group ɗinsu na Telegram. Na ku Ayatullahi ta Google President, ina godiya har gobe har kullum gare ku. One love, Sunpower Investment Company.